سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
يومنا 12 ga watan Ramadan, hijira 1445, 22 ga watan 3 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 236 da 37 wanda suke ɗauke da saƙonni mai kama da juna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta ko Alaramma ya karanta suna bayani akan hukuncin aure da saki da kuma wasu halayya da ke biyo halin sakin. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, a wannan ƙarƙashin aya ya kasa mana matar da za a rabu da ita zuwa kashi huɗu, don ka gane wannan aya sosai.
Amin. Na'am.
Kashi na farko shine matar da aka aure ta, aka tare da ita, aka ba ta sadaki, sannan aka sake ta. Wato abubuwa guda huɗu sun faru kenan: an yi aure, an tare, an ba da sadaki, kuma aka sake ta. Wannan ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Mace ta biyu wacce aka aure ta, aka sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. Wato abubuwa guda biyu sun faru, abubuwa guda biyu ba su faru ba. Wajen kuma ta farko abubuwa guda huɗu sun faru: an aure ta, an tare da ita, an ba ta sadaki, an sake ta. Da haka ta cancanci ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Wannan kuma an aure ta, da aka aure tan sai kuma aka sake ta. Lokacin da aka sake tan abu biyu bai faru ba, ba a tare da ita ba ko ba a yanka mata sadaki ba.
Me bambancin su da ta farkon?
Tarewa da sadaki.
Tarewa da sadaki. Waccan an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, an tare da ita. Wannan kuma an aure ta, an sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. To shine Allah zai faɗi yadda za a yanka sadakin a wannan aya.
Na'am.
Sannan sai mace ta huɗu, an aure ta, an sake ta ba tare da an tare da ita ba, to amma kuma an yanka mata sadaki. Bambancin su da waccan ta biyu abu nawa ne? Abu ɗaya. Ita ta samu abu uku: an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, amma ba a tare ba, ta tare ba, aka rabu. Ba a samu tariya ba, ba a samu khalwa sahiha ba, ba a samu kuma abin da ake kira wato sitir ba, wato irka'u sitir, wato ba a ja labule ba. To wannan ita za a yi bayanin nata sadakin da ba a yanka ɗin nan ba. Ma'ana da ta biyu da ta uku sun yi tarayya akan dukkaninsu dai ba a yanka musu a wannan kai ba a yanka mata sadaki ba, wannan ko ba a tare da ita ba. Sannan ta huɗu, wacce an aure ta, an tare da ita, an sake ta ba tare da an yanka mata ainihin wato ba a yanka mata sadaki ba. Wannan su ne kashin mata guda huɗu dangane ga samun sadaki ko rashin sa, ko yanka sadakin ko rashin yankawa, ko kuma ainihin wato a tariya ko rashin tariya. Da haka kenan wato lokacin da za a auri mace, dangane ga sadaki, matar ta kasu kashi uku. Akwai wacce aka aure ta, aka gaya mata nawa ne sadakinta a lokacin aure ko kafin aure ko lokacin aure, 100,000 ne ko miliyan 1 ne ko nawa ne dai, an dai faɗi sadakin kuma an gaya mata. Ta biyu, wacce aka ɗaura mata aure ba tare da an yanka mata sadaki ba, an yi shiru, ba a tabbatar da shi ba, ba a kore shi ba. Ta uku, wacce aka aure ta ba ma sadakin kwata-kwata. To za mu ji bambanci tsakanin waɗannan mata guda uku dangane ga maganar sadaki. Wata baiwa Allah ta shigo tana so ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike?
Ki ɗan yi haka.
Daga nan Bolari. Kina so za ki musulunta?
Nan za ki kalla, nan za ki kalla.
Ke kike so ki musulunta bisa raɗin kanki da amincewarki da yardarki, ko wani ya takura ke miki dole?
A'a, da ra'ayin kaina ne.
A shekarar ki nawa?
18.
18. Iyayenki kin gaya musu za ki su musulunta?
Ƙwarai, mahaifina Muslim ne, mahaifiyata ce Kirista.
Kin gaya mahaifinki za ki musulunta?
Mahaifina baya raye.
Mahaifiyarki fa?
Tana raye.
Kin gaya mata?
Ƙwarai.
Me ta ce?
Ta ce na yi, yayuna duk musulmai ne. Ni ce
Masha Allah. Ita fa?
Ita Kirista ce.
Masha Allah. Kun ji daga bakin wannan yarinya ta zo daga Bolari, ta ce mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ita mareniya ce. Babata tana da rai, a danginsu akwai musulmi, dama akwai Kirista, kamar yadda mafi yawa a nan yankin Gombe ana samun wannan gida ɗaya kaga wasu kashi musulmi, wani kashi ba musulmi ba.
Musulmi ne ya
Saboda haka akwai haka ko? Yawwa. Ba kun san mun shekara 25 muna wannan harka, akwai abubuwa da yawa da muka sani wanda ku watakila babu ku sani ba. Saboda haka wannan baiwa Allah ta nemi izinin mahaifiyarta kuma ta amince mata. Sannan mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ta ce za ta musulunta, ta ce Allah ya ba da sa'a. Kuma shekarunta 18, kuma da amincewarta da yardarta take so ta musulunta. To zan gaya miki kalmar shahada, in karanto miki cikin harshen Larabci, in fassara miki zuwa Hausa. In kin yarda da abin da wannan kalma ta kunsa, to kin zama musulma. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Abdullahi wa rasuluhu.
Abin da kika ce cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa da zuciyata da bakina da gaɓɓaina zan aikata, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda ya halicce mu, ya mallake mu, yake gudanar da mu. Kin yadda da haka?
Na yarda.
Kin ce yau na amince, na yadda Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, annabi manzon Allah ne, manzon Allah ne, annabin Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban annabawa, shugaban manzanni. Kin yarda da haka?
Na yarda.
Kika ce daga yau na yarda, na amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ruhin Allah, ruhi ne mai tsarki wanda Allah ya halitta. Shi ba Allah ba ne, ba dan.